Dangane da maganar shinkafa da na yi magana kan shinkafar azumi da aka ba wa 'yan fim. Abin da ya sa na dawo da maganar, ban so na ƙara yin magana akai ba, amma abin da ya sa na dawo da maganar saboda zan ɗan yi wani ƙarin bayani, ɗan yi wani gyara kan maganar da na faɗa a baya. Na farko, gyaran da zan yi, waɗansu suna fahimtar cewa ina zargin 'yan fim ne da sun raba shinkafa a matsayinsu na waɗanda sun karɓi shinkafa amana daga hannun 'yan siyasa. A'a, ni abin da nake zargin 'yan fim da shi guda biyu ne. Na farko, ina zargin su da suna amfani da raba shinkafar suna siyasantar da matsalar tsaro. Zargina na farko. Zargina na biyu, 'yan fim suna amfani da shinkafar da aka ba su su raba suna ƙoƙarin tallata mutane jam'iyyar APC da ta ha'inci jama'a. Wannan ne shine kurin matsalata da su. Daga wannan ban da wani matsala da su. Shinkafar da suka raba, wannan amana ce aka ba su ta cewa gashi su raba al'umma, in ba su raba ba sai Allah ya tambaye su, domin amana ce kuma sun sauƙi. Amma abin mamaki shine ana zaton wuta a makera da kuma sai ga ta a masaka. An gane ko? Ana zaton me? Wuta a makera, sai ga wutar ta tashi a masaka. Wani zai ce me nake nufi? Abin da nake nufi shine yan fim da aka ba su waccan shinkafa suka raba, mutane suke taya maɗi da har aka sa wani a cikin su sarkin shinkafa. To bari in gaya muku, shinkafar da aka ba wa waɗansu daga cikin malamai suka danne ta fi ta yan fim wacce yan fim ɗin ma sun yi imani sun raba. Ni ne nan nake faɗa. Domin a cikin malamai akwai wanda an bashi tafi tirela ɗaya, akwai wanda an bashi rabin tirela, akwai wanda aka ba buhu 500, akwai wanda aka ba buhu 300. Ina mai tabbatar muku, shinkafar da aka ba malamai a ƙasar nan kuma an ba wa malamai ne da me? Da irin dalilin da ya sa aka ba wa 'yan fim. Shi yasa sai na duba na ga rashin adalci ne na yi magana kan 'yan fim da aka ba su shinkafa kuma ban zo na yi magana akan su ma malamai an ba su ba. Domin in nai haka ban kyauta 'yan fim ba. In nai haka na nuna kenan saboda watakila ko na tsani 'yan fim ne yasa na fito ne wancan maganar akan su. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, Allah ya ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Dan kaddin haushin wasu mutane yasa ku ki musu adalci. Duk da 'yan fim ba haushin su nake ji ba, a'a, ina an karar da su ne kan wani rami da ake ƙoƙarin cilla su. Amma ko shakka babu, abin da ya bayyana a gare mu zuwa yanzu na abin da malamai suka yi akan shinkafar da aka ba su, to ya fi na 'yan fim muni. Domin malamai na farko sun karɓi, waɗansu daga ciki kai sun karɓi shinkafa hannun 'yan siyasa da sunan za su raba al'umma, da sunan jam'iyyar APC. Sun danne, ba su raba ba har zuwa yanzu. Kuma muna tabbatar musu da cewa waɗanda aka ba su nan suka danne, suka kai ta kasuwa suka sayar, to tun da wuri kafin a gama baku kuɗin shinkafar da kuka karɓa, ku karɓo shinkafa ku raba wa talakawan da suke cikin yunwa, suke cikin halin ha'ula'i. Domin da ku ne aka haɗa kai aka tallata musu gwamnatin Muslim Muslim ɗin da a yanzu ta sa su cikin yunwa. Haka kuma tun da aka ba ku shinkafa ku raba musu, duk waɗanda suka san shinkafar gwamnati ta je hannunsu, shinkafar 'yan siyasa ta je hannunsu, ba su raba ba, wallahi muna nan za mu zo za mu faɗi list, za mu faɗi suna da dalili da inda ka kai shinkafar. Kar mutum ya ce ba mu faɗa masa ba, kar mutum ya ce mun ha'ince shi. Shi yasa tun yanzu muke ankarar da kai, muke jan kunnenka a matsayinka na wanda ka karɓi shinkafa. Dan fim ya fi ka imani, ya fito da tasa ya raba wa talakawa. Kai a matsayinka na malamin addini, ba mu ce sai ka fito da shinkafa ka raba ka ce wane ne ya baka ko kuma ka yi tallan ɗan siyasa ba, amma ka kasa raba al'umma. Ina mai tabbatar muku da cewa shinkafar da aka ba malamai, waɗansu daga cikinsu suka danne, billahi lazi yan fim, wallahi tallahi tukuici aka ba yan fim. Domin akwai malamai guda uku waɗanda in na faɗi sunansu a nan, shinkafar da aka ba su ta ninka ta yan fim guda uku, amma sun danne ta sun sayar, ba wanda suka ba ko buhu ɗaya. To kun ga ashe ku da kuke kallon wani daga cikin yan fim kuna ce masa sarkin shinkafar ƙasar Hausa, ranar da muka zo nan muka yi tonan silili muka bayyana muku malaman da suka danne shinkafa, za ku ɗauke sarkin shinkafa daga kan ɗan fim. Akwai malamin da ni a iya tsammani na in mun zo mun yi tone-tonen, wallahi shine zai zama sarkin shinkafar ƙasar Hausa, ba wai ɗan fim ba. Domin ba daidai ba ne. Ku a matsayin ku na wanda ana ganin ku, ku ne waɗanda kuke na kusa da Allah, ku ne waɗanda ana tunanin in an ba ku shinkafar za ku raba mutane tsakaninku da Allah. Waɗanda suka ba ku suna ganin ba ko tun da aka ba ku na kusa da Allah ne ku, ba sai kun yi bidiyo kun nuna ga ku kuna rabawa ba. Wataƙila haka ba kuka ce musu, kuka raina musu wayo, kuka yi calculation irin wanda riba ne a gare ku, amma su 'yan siyasar ba su gane ba. Kuka nuna musu ku ba za ku iya yin bidiyo ku raba ba. Wato su 'yan siyasar suka kasa gano wannan maganar da kuka gaya musu Magana ce ta kuna son ku danne waɗanda suka danne da su nake. Saboda haka in kana cikin malaman da kun danne shinkafa, na rantse da Allah sunanka zai fita. Kuma 'yan kwanaki ne za mu iya baku waɗanda suke ba su wuce cikin yatsun hannu ba. Ko dai ku fito da shinkafar da aka baku ku raba al'umma a matsayin ku na wanda da ku aka haɗa kai aka tallata gwamnatin Muslim Muslim ɗin da jama'a suke cikin yunwa, ko kuma wallahi za mu fito za mu yi bayani dalla dalla da kowannen ku da ya danne, waɗanda suka danne, buhu nawa aka baka, buhu nawa ka danne ka hana talakawa, kai kaɗai da ka kai sai 'ya'yanka ka sayar ka shiga da ita kasuwa. Dangane da mutanen da suke cewa wai mu da muke maganar shinkafa ba mu ne ba, ai kai kana kallo na ka san na fi ƙarfin shinkafa, na girme ta a kowane ɓangare. In ɓangaren malamai ne, har waɗanda suka danne ɗin, ina son shinkafar a gurin su, ina iya kiran wayan ce a mantawa kuma za a ban. Haka ɓangaren 'yan siyasa da suke rabawa, akwai waɗanda idan na yanzu ɗin nan na tashi daga wannan karatun, billahi lazi akwai waɗanda na ɗaga waya na kira su kan na ajiye ta, za a ce in zo karɓa. Haka cikin 'yan media waɗanda ake ba su ɗin nan su raba mutane, cikin 'yan media, cikin 'yan TikTok, akwai waɗanda in na ɗaga waya na sauke, kafin minti 10 za a gaya min inda shinkafa ta take. Kawo ko in maulan shinkafa nake yi, in so nake a bani, akwai waɗanda kurin zan kirawo shinkafa za ta dare yanzu. Ba na buƙatar ta dan na girme ta, na fi ƙarfinta. In ban bayar ba, ban san ni a bani. Kuma cikin waɗanda suka danne, kada wani malami ya kira ni ya ce mun in zo in karɓi shinkafa, ba na buƙata, ka ba talakawan da aka ce ka ba su. Dan wannan mun fito ne mun faɗa al'umma, ku daina zargin 'yan fim su kaɗai da an ba su shinkafar gwamnatin APC. Malamai shinkafar da aka ba su da kuɗi ya fi na 'yan fim, ni ne nan na faɗa. Kuma in wani malami ya gigi cikin waɗanda aka ba su shinkafa suka danne, wallahi wani malami in ya gigi ya fito ya wata maganar da ta saba wa wata ka'idodi da muka ginda, wallahi tallahi za mu fito mu tone tonen da sai ka gwammace da ka sani tun da kake a ranka baka taɓa karɓar shinkafa ko gungun ba. Wannan shine gaskiyar maganar da muke gaya muku. In kun ji tsoron Allah, kun fita da shinkafar kun raba al'umma, kun tsira daga abin da za mu faɗa na tone tone. Idan ba ku fito kun raba mutane ba kuma, wallahi za mu fito, ni ne nan zan fito zan yi bayani kuma da shaida da suna, sai na kama sunanka in faɗi buhu nawa aka baka, in faɗi kuma kasuwar da ka kai ta ka sayar. Domin a yanzu hakan nan list ya fara sauka na sunayen waɗanda an ba su sun sayar. Saboda haka kusan kifi na ganin ka mai jar koma, shi yasa na ce ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka. Ashe yan fim masu a ɓangaren shinkafa, ashe na kusa da Allah ne su, ashe su da aka ba su ma sun raba. Ashe akwai waɗanda da aka ba su sun riga sun danne, an ba su shinkafa, an ba su tasu, an ba su ta al'umma da sunan kuma malamai sun je sun danne. Amma alhamdulillah, a cikin malaman akwai waɗanda da aka bawa, masha Allah, sun raba yadda ya kamata. Akwai wanda ko buhu ɗaya wallahi bai ɗauka ba, yadda aka bashi tirela ɗaya haka ya rabar da ita. Akwai wanda ko ganin tasa shinkafar da idansa wallahi bai ba, cikin malamai kenan. Ana ce masa gata can, wallahi daga nan ya tura masu buƙata ya ce a je a raba musu, kar a kama ko buhu ɗaya. Duka mun samu labarin waɗannan. Amma ku waɗanda ku ne cikin waɗanda aka bawa, kuma ku kuka fiya waɗanda ba ku raba ba, list ɗin ku na nan ya sauka, kuma asirin ku ya tono, kuma mun san ko su waye ku. Babu yadda za a yi 'yan siyasa su ɗebi shinkafar su ba ku bayan jama'a suna cikin bala'i, suna cikin talauci, ba ku ba al'umma ba. Mu ce sai kun yi kamfen ɗin siyasa ba, amma ku hana al'umma, ku taskace ta, ku je ku sayar, ku raba kuɗin a junanku, ku raba ku cinye. Na rantse da Allah, ko ku ba mutane ko kuma za mu fito mu tona. Na ce muku za mu fito mu tona, wannan kuma ya rage naku.